Yau muna ɗauke da labarin irin abubuwan da suka shafi wato Sahel ɗin, inda muka wato garzaya Nijar ɗin, irin yadda abubuwan ta'addanci suke faruwa. Yanzu muna ɗauke da wani rahoto wanda zai girgiza muku zuciya, inda yanzu yanzu muka samu labari wato jami'an Donetsk a darar wato Agadez sun gano wato buhuhunan kaya haɗa nakiya da kuma sauran ababen fashewa da aka fito da su daga birnin Yamai. Lalle wa'annan kaya da kuke ganin su daga birnin Yamai aka fito da su, ana so a je a yi ta'addanci da su ko kuma a je a wuce wani waje dai. A lalle asiri ne ya tonu wato kilomita 25 wato da birnin Agadas lokacin da suka yi ƙoƙarin juya lodi daga wata mota zuwa wata mota. Wasu bayanai da aka tseguntawa jami'an tsaro ne lokacin da suna da damar wannan samun nasara, jami'an tsaro suka zo suka tarfa su, suka kama wayannan kaya na ababen fashewa. Lallai gwamnatin Nijar tana yin iyaka ƙoƙarinta ganin ta ga ta daƙile irin wayannan masifu da ake shigo mata da su ta ko ta wacce hanya, saboda irin wayannan abubuwa sai dai mu yi addu'a ko Allah ya kare mu, saboda Turawan yamma nan sun sawo mutane a gaba, dole sai sun ga dai ya Nijar ɗin za ta durƙushe, saboda ci gaban da ake samu a yanzu ba sa buƙata. Inda wasu suke ganin ana ci gaba a Nijar ɗin ganin yadda ake yin abubuwa, wasu kuma su ma dai suna cewa ba sa buƙatar Tchiani ba. To kuma dai menene waɗannan rigime-rigimen da shigo da ababen fashewa? Mu ba shine abin da ya ke ba shine abin da muke so mu dinga ji ko da yaushe ba, a dinga zama a lafiya ko ma dai wane ne. Mu dai Nijar ɗin mu ta zauna lafiya. Wannan haddasa-haddasa da ake haddasa wa jama'a rikici da sauransu a daina yin su, kuma ya kamata a daina yin su. Kuma me to Allah ya kare Nijar, Allah ya kare shugabanninmu waɗanda suke son mu, shugabanninmu waɗanda ba sa son mu ma Allah ya sa su dinga yi mana aiki. Mu dai Nijar ɗin muka sa a gaba, Nijar ɗin ta ci gaba da dai sauransu. In dai kana son Nijar, to zaka so wannan addu'a, kuma zaka so wannan bidiyo, ka yi masa like, saboda YouTube ya ta tura shi duk inda ya kamata ta tura shi. Wannan like ɗin da kai shine zai sa YouTube ta tura shi, kuma wasu ma su gani su ma su amfana da irin waɗannan abubuwan da muke kawowa lokaci lokaci. Da kadiya MDTV Hausa ita ce kaɗai take iya shiga, take iya kawo muku irin waɗannan labaran domin ku ji, ku san me duniya take ciki da dai sauransu. So ku kasance da mu inda za mu ci gaba da kawo muku labari, inda za mu kawo muku labarin Amurka da kuma Iran tare da Isra'ila duk a.